Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned, and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hauwa ta ce gaskiya abin da kamar wuya ya iya yin wannan haƙurin. Domin yaron nan yana yi miki mahaukacin so. Na ce mata to idan ba zai yi irin wannan haƙurin ba, ba sai yi abin da zai yi ba? Hauwa ta bi ni da kallon mamaki. Na dubi mai yi min ƙunshi na ce mata baiwar Allah, ci gaba da aikinki. Da sauri ta kama ƙafata ta ci gaba da yi min ƙunshi na. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A gurguje muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suke jimurin yi mana kwamen da waɗanda ma ba sa yin kwamen ɗin. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da masu jimurin sauraron mu. Rahama Najis ce take da kwamen na farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 36. Muna miki godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Yusuf Hussaini wanda yake da kwamen na biyu a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 36. Muna yi maka godiya da fatan alkhairi a gare ka. Sai Fatima Abdullahi wadda take da kwamen na uku a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 36. Muna yi miki godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma mika godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ba su samu damar yin kwamen a farko-farko ba, da waɗanda ma kwata-kwata ba su yi kwamen ɗin ba. Khalid cike da farin ciki yake shaidawa abokinsa Salmanu abin da yake faruwa. Salmanu na washe baki yake cewa kai, amma na yi farin ciki sosai. To yanzu ya za a yi kenan? Na ji ka ce a cikin satin nan za ka tafi gida, gashi kuma a satin ne za mu fara buga wasa a cikin kulab ɗinmu. Ka kuma san kana da matuƙar mahimmanci a cikin wannan kulab ɗin. Anya, ba za ka haƙura da tafiyar ba sai sati mai zuwa? Bayan mun kammala buga wasan sai ka tafi gida. Khalid ya kalle shi tare da girgiza kai ya ce masa sam, wallahi ba zan iya ba, don gaba ɗaya hankalina ya riga ya yi gida. Kawai dai abin da nake ganin zan yi shine zan nemi alfarma a gurin shugaban kulab ɗin namu. Tare da yi masa bayani akan dukkanin uzurina, idan zai iya yi min alfarma a ɗaga wasan nan da sati 3 to. Idan kuma yana ganin akwai wani da zai kawo a madadina to sai ya kawo, domin gaskiya babu wani abu da zai hana ni tafiya gida. Jikin Salmanu ya sanyi sosai da gaske, sam baya son abokin nasa ya tafi gida, domin gani yake idan har abokin nasa ya tafi, to hakika damar da suka samu tana iya kubcewa. Gashi kullum suka ji tirenin sai mai gidan nasu ya gaya masu cewa yana buƙatar su mayar da hankali sosai da sosai, domin a wannan karan ne yake so ya waro zakakurai a cikinsu waɗanda za su je su buga wasa a ƙasar Amurka. Wannan dalilin ne sanya Salmanu sam baya buƙatar abokin nasa ya tafi gida, domin jikinsa na bashi cewa za su iya samun nasara a wannan tafiya. Yana cikin wannan tunani ne sai Khalid ya miƙe tare da faɗin, tashi ma mu je can ba, ina ganin za mu iya samun sa domin ina so na shaida masa. Salmanu ya miƙe tare da ƙoƙarin cire kayan jikinsa ya canja wasu. Sun ci sa'a a lokacin da suka je suka tarar da shi yana horar da wasu 'yan wasa. Guri suka samu suka zauna suna jiransa. Oga Labaran ya dube su tare da faɗin, Khalid, me yasa yau baka fito da wuri ba? Khalid ya ce masa wallahi oga mun je gurin aiki ne, ka san dama sai da muka yi maka bayani cewa Asabar da Lahadi ba za mu riƙa fitowa da wuri ba, domin muna zuwa gurin aiki da wuri. Ya ce masa eh, haƙiƙa na manta da wannan bayanin naku.
Dama jiran ku nake yi ku zo mu tattauna da ku akan maganar da na gaya muku. To amma dai ina fatan kuna ci gaba da shirye-shirye. Kun san na gaya muku cewa a ranar da za mu buga wasa na ƙarshe Mr. William zai zo. Kuma a wannan rana ne za a zaɓi zakakurai daga cikinku waɗanda za su je su fafata da 'yan wasa da ke can ƙasar Amurka. Khalid ya ce, Ogani sai dai a yi min uzuri domin a satin nan nake so na je ganin gida. Da sauri Oga Labaran ya dube shi tare da faɗin, Khalid, me yasa za ka yi mana haka? Ka san fa kana ɗaya daga cikin 'yan wasanmu zakakurai da nake ji da su, kuma kana ɗaya daga cikin 'yan wasanmu da muke alfahari da su. Khalid, ka iya buga ƙwallo sosai, shi yasa nake so ka zama ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafi na wannan kulab ɗin. Kuma ina da tabbacin cewa ko da mun je Amerika ba za ka bani kunya ba, amma kuma yanzu sai ka zo min da wata magana. Khalid ya ce masa, wallahi oga, uzuri ne babba zai kai ni gida. Girgiza kai Oga Labaran yayi tare da faɗin, dole fa sai dai ka yi haƙuri da tafiya gidan nan. Don kuwa ba za ka sa ni na yi asara ba. Ka bari a gama buga ƙwallon idan aka zaɓi 'yan wasan da suka cancanta. Bayan mun buga wasa mun gama lafiya, idan ya so sai ka je gida kafin lokacin tafiya ƙasar Amurkan ya yi. Shiru Khalid ya yi sun koyar da kansa yana nazarin al'amarin. Yana matuƙar son Anti Sa'ida, baya buƙatar ta kuɓuce masa. Gefe guda kuma ga wata dama ta same shi wadda yake sa ran nasara a tattare da ita. Wai shi ya zai yi ne? Wannan ne tambayoyin da yake yi wa kansa da kansa a cikin zuciyarsa. Oga Labaran ne ya katse masa tunaninsa da faɗin, Khalid, ka shiru, kada fa ka bani kunya. Ɗago kansa ya yi tare da faɗin, Oga, zan yi tunani akan al'amarin. Insha Allahu zan yanke shawara kafin zuwa lokacin. Ya ce masa, to shikenan, Allah ya kai mu, Allah ya sa na ji alkhairi. Har sun miƙe da niyyar tafiya, Oga Labaran ya dakatar da su, ya ce su sanya kayansu su shiga fili domin su yi wasa. Ba tare da sun yi masa musu ba suka shiga ɗakin da suke canja kaya. Suka sako kayansu ba tare da ɓata lokaci ba, inda suka shiga zuwa cikin filin. Cikin 'yan wasa 'yan uwansu suka shige suka ci gaba da buga ƙwallon. Shi kuwa Oga Labaran ya miƙe yana zagaye filin tare da addu'ar Allah ya ɗaukaka ƙungiyarsa ta Kano Pillars. Ina dawowa gida na shaidawa Gogo cewa Khalid ya kira ni a waya. Sai ta kwantar da hankalinta, yana raye bai mutu ba. Ba tare da ta ce da ni komai ba na ga ta miƙe ta ɗauki buta ta nufi banɗaki. Alwala ta ɗauro ta dawo ta shimfiɗa da duma ta tayar da sallah. Ta daɗe a raka'ar ƙarshe tana ta famar zabga addu'a. Ko bayan da ta yi sallama daga sallar sai da ta ɗaga hannuwanta sama tana ta addu'a tana gode wa Allah tare da share hawaye. Na cika da mamakin irin ɗimbin ƙaunar da take yi wa yaran. Na tsaya ina kallonta. Bayan ta idar da sallar ta gama komai ta miƙe ta fita daga ɗakin. Kimanin minti 3 da fitarta daga ɗakin suka dawo tare da Ummatu. Ummatu ta zo tana washe min baki. Sa'ida, ashe Khalid ya kira ki a waya ko? Na ce mata eh wallahi, ɗazu da rana mun daɗe muna waya da shi. Har ma ya ce yana son yin magana da ku, na ce masa to ya bari na dawo gida. Gogo ta ce da ni, don Allah ki kira shi ‘yar albarka, ina so na ji muryarsa. Na ce mata babu kuɗi a wayata, bari a sami yaro ya siyo kati kafin a kira shi. Da sauri Ummatu ta ce ga 200 a siyo katin. Ƙoƙarin kunce hannun zaninta take yi ta miƙo da kuɗin. Na ce mata a haba Ummatu, bari ba sai kin ba da kuɗi ba. Bari kawai a sami yaro na bashi ya siyo min katin. Gogo ta ce, Sa'ida, ai ina tunanin kamar gurin sayar da katin babu nisa ko? Ina tunanin kamar a gurin Awalu za a samu ko? Na ce mata eh, gurin Awalu ne. Ta ce bari na je na siyo katin da kaina. Kallonta na yi na ga duk ta bi ta tashi hankalinta. Zama na yi a bakin gado ina ƙoƙarin siyan katin da kaina ta banki, amma babu network ko kaɗan. Na miƙa mata 200 ta karɓa ta yafa mayafinta da sauri ta fita daga gidan. Ummatu kuwa tsayawa ta yi tana ta jana da hira. Na dinga mamakin matar, a yanzu ta saki jikinta da ni ta daina jan haushina. Kullum kuma na gaishe ta da sauri take amsawa, ko meye dalilin haka oho.
Gwaggo ta dawo hannunta ɗauke da katin MTN. Na karɓi katin da sauri na sanya na kira wayar Khalid ɗin. Karawa na yi a kunnena, muryar wani mutum na ji a cikin kunnena. Na ce masa don Allah Khalid fa, ya ce da ni a yanzu dai suna cikin filin ƙwallo suna buga wasa, sai dai idan bayan sun tashi. Ko kafin na ce wani abu mutumin ya kashe wayar. Cire wayar na yi daga kunnena, jikina a sanye na dube su. Gogo ta tambaye ni, ya aka yi Sa'ida, lafiya? Na ce mata wani mutum ne ya ɗaga wayar ya ce wai Khalid ɗin a yanzu yana filin wasa. Gogo da Ummatu suka haɗa baki wajen tambayar ina ne kuma filin wasa. Na ce musu watakila filin bol yake nufi, kun san Khalid dama akwai nacin buga bol ko lokacin da yake gida. Goggo ta ce eh haka ne kuwa, to idan an jima ai sai a sake kiran wayar. Shiru na mata ina duba wayata, Ummatu ta ce bari na je na karasa ayyukana kafin lokacin da za a sake kiransa. Goggo ta ce mata to. Goggo ta ce wa Ummatu kada ki damu, daga zarar wayar ta shiga zan fito na gaya miki. Ummatu ta amsa da to a lokacin da take ƙoƙarin barin ɗakin. Kallon Goggo na ce mata Goggo yau da daddare ina so zan je gidan Ummana mai sallama. Gogo ta ce da ni me yasa ba za ki bari sai gobe ba, in za a kai ki ɗakin ki sai na raka ki ki mata sallama. Na ce mata a'a Gogo, gwara dai na je yau. Gogo ta ce min to shikenan Sa'ida, ni ban ma taɓa ganin biki irin naki ba, san bikin naki bai yi farin jini ba. Na kalli Gogo tare da tambayarta me yasa kika ce haka? Gogo ta ce da ni gani ne har yanzu gidan ya ƙi cika da mutane. Maƙwabta ne kawai suke shigowa a tsaitsaye su yi alasanya alkhairi su fita. Na ce mata Gogo wannan kuma ai kanki za ki tambaya. Ina danginki suke? Ta ce min Sa'ida aini dangina duk sun mutu, dama kuma ba mu da yawa. Ko ba ki gani ba ne? Waɗanda ba su mutu ba ƙalilan ne. Na ce mata haka ne, amma kuma ai ummana tana taro a gidanta ita da 'yan uwanta. Ta ce eh na san tana yi, amma mu kuwa namu taron sai gobe idan an ɗaura aure. Shiru ne mata ban ce mata uffan ba. Gogo ta ci gaba da ce min, don Allah idan an kai ki ki zauna a ɗakin mijinki, ki ƙi ji ki ƙi gani, kada wata ƙawa ta zo ta zuga ki ki ɗauka, tunda dai Allah ya haɗa ki da kishiya mai natsuwa, mai ganin mutuncinki. Na ce mata Gogo insha Allahu zan baiwa marar ɗa kunya. Gogo ta ce to shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zuri'a ɗaya ba. A zuciyata na amsa da amin. Shiru ɗakin yayi na kimanin minti 2 zuwa 3. Daga bisani ta ce da ni, Sa'ida Alhaji Shamsu mutumin kirki ne. Duk ya ɗauke nauyin siyayyar kayan ɗakinki ya hana Ibrahim siyan komai. Duk abin da kika gani a ɗakinki to shi yayi. Don Allah ki riƙe shi da kyau da kyau. Kin ji ko ‘yar arziki irin albarka? Na ce mata to Goggo insha Allahu. Ta ɗauki goro ta gutsura a bakinta tana taunawa ta ce o yau dai zan ji muryar Khalid. Ni kaɗai na san halin damuwar da nake ciki sai kuma Allah maɗaukakin sarki. Na shiga matsananciyar damuwa a kansa, gashi yau lokaci guda Allah ya amsa addu'ata. Na ce mata Gogo kin san wani abu? Ta ce min a'a. Shiru ta yi tare da zura min idanuwa tana kallo na. Na ce mata Khalid fa ni dabara ne masa, na ce masa idan ya dawo gida zan aure shi. Ko da zai yi miki maganar ki ce masa haka ne. Shiru ta yi tana kallo na kafin daga bisani ta ce min, Sa'ida me yasa kika yaudare shi, gobe fa za a ɗaura miki aure. Na ce mata Gogo Khalid fa idan ba haka aka yi masa ba to ba zai dawo gida ba, zai bar zuciyoyinku cikin matsananciyar damuwa. Wannan shine dalilin da yasa na ce masa haka. Shiru ta yi na kimanin minti 2 kafin daga bisani ta ce da ni, to Allah ya sanyaya masa zuciyarsa idan ya dawo gida ya tarar da abin da ba shi kenan ba. Na amsa mata da amin kafin na ɗora da cewa sai ki zaunar da shi ki rarrashe shi ki nuna masa samu da rashi duk na Allah ne. Idan ya yi haƙuri sai Allah ya bashi wadda ta fi ni. Zan yi iya bakin ƙoƙari na Sa'ida, Allah ya sanya masa dangana. Na amsa mata da amin a daidai lokacin da nake ƙoƙarin fita na bar ɗakin. Sai dab da magariba Khalid suka fito daga filin ƙwallo, hannunsa riƙe da ƙaramin tawul yana goge zufar da ke jikinsa, ya nemi guri ya zauna yana mayar da numfashi.
Salmanu ya zauna kusa da shi, shi ma da ƙaramin tawul ɗin a hannunsa yana goge zuffar da take jikinsa. Oga Labaran ya ƙaraso gurin da suke, fuskarsa a yalwace ɗauke da fara'a, ya ce, "Gaskiya Khalid, kana burge ni. Haƙiƙa kana da ƙwazo wajen ƙwallo, nan gaba kaɗan duniya za ta san da zamanka." Khalid murmushi kawai yayi, ya karɓi goran ruwan faro da ke hannunsa, ya buɗe ya sha, sannan ya miƙa wa Salmanu ragowar. Sannan Oga Salmanu ya miƙa masa wayarsa tare da faɗin, "Kana cikin filin wasa aka kira wayarka, ka duba ka gani wane ne." Da sauri Khalid ya karɓi wayar ya buɗe tare da duba sunan da aka kira shi. Ko da ya duba ya ga sunan antin nasa, nan take ya saki wani irin murmushi. Ya miƙe cikin sauri tare da barin gurin. Salmanu ya bi shi da kallo yana girgiza kansa cike da mamakin abin da Khalid ɗin ya yi. Lambarta ya shiga kira cikin zumuɗi da sanya jimuryarta a daidai lokacin da yake kiran lambar tata tana sallah. Ita kuwa Gogo ta idar da tata sallar tana jan carbi. Da sauri Gogo ta ɗauko wayar tana da wurwuri domin bata san inda za ta taɓa ta ɗaga kiran nasa ba. Sai kawai Gogo ta kara wayar a kunnenta tana famar zabga sallama tare da faɗin, "Hello Khalid, kana ji na?" ba tare da ta ɗaga wayar ba. "Hello Khalid, ni ce guggunka nake magana." Da ƙarfi take maganar a lokacin, kuma ga wayar tana ta ƙara kafin kiran ya yanke. Daga bisani Gogo ta shiga duba fuskar wayar tana surutu tare da faɗin, ko dai babu network ne. Saura kaɗan dariya ta kuɓucewa Sa'ida, da ƙyar dai ta kori sheɗan inda ta ci gaba da sallarta. Surutu Gogo ta ci gaba da yi tana faɗin, "Babu shakka yaron nan ne ya kira waya, amma saboda abin nasara ba shi da tabbas, gashi ya yi mana wulaƙanci." Tana gama rufe bakinta wani kiran ya sake shigowa wayar. Goggo ta sake kara wayar a kunnenta ba tare da ta taɓa wani guri ba, ta ci gaba da magana. "Hello Khalid, ni ce Goggo nake magana, ka yi min magana mana." Ummatu da ke zaune a ɓangaren ta ta riƙa jiyo sautin muryar Goggo tana kiran Khalid. Da sauri ta fito daga ɗakin nata inda ta zo ƙofar ɗakin ta tsaya. Tana faɗin, "Goggo, Khalid ɗin ne?" Ta miƙa mata wayar da sauri tare da faɗin, "Eh, ina tsammanin shi ne, kin ga tun ɗazu nake ta magana amma shiru babu magana. Ina tsammanin babu netbook ne." Ita kanta Ummatu jin irin yadda Goggo ta kira sunan sai da ta kusa yin dariya. Ta karɓi wayar tana dubawa tare da faɗin, "Gogo, ai baki ɗaga wayar ba, babu yanda za a yi ya ji maganarki. Ba zai iya jin maganarki a haka ba." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu ta Hausa Novel Zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Muna fatan za ku ci gaba da bamu gudunmawarku a kan wannan tasha inda muke kawo muku wani littafi mai suna Kyakkyawar Alaƙa.